Salamu alaikum. Wata 'yar kunar bakin wake a Najeriya ta kashe akalla mutane 10 a wata tashar mota da ke birnin Damaturu. Yau ake bikin cikar shekaru 4 da fara juyin juya halin da ya kawo ƙarshen shekaru 42 na mulkin Muammar Gaddafi a Libya. Shugaban Masar Abdul Fattah el-Sisi ya yi wa Papa Roma ɗarikar Coptic ta'aziyar kisan da mayaƙan ISIL suka yi wa Misrawa mabiya wannan ɗarika. A halin yanzu ana bikin kwanaki 3 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin neman zaman lafiya a yankin Great Lakes da ke nahiyar Afirka. A ƙarshe, ƙungiyar Tarayyar Turai ta dawo da baiwa ƙasar Zimbabwe tallafin kuɗaɗe bayan shekaru 10, ta kuma ba da dala miliyan 270 domin harkokin noma da kiwon lafiya. Assalamu alaikum.